Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu yau cikin yardar Ubangiji za mu koya muku yadda ake saka wato ainihin order a Binance. Mutum yana bacci ma za su iya siyan mai coins in ya sa order ko kuma su siyan mai. Za ka iya sa order kana bacci a sai ma coins, ko kuma me za ka iya sa order kana bacci a siyar ma. To yanzu za mu je mu nuna muku yadda tsarin order yake, tunda suna da kashe-kashe order. Akwai limit order, akwai stop limit order, akwai market order, akwai OCO order. To duk za mu shiga insha Allah mu muku bayani, sannan kuma mu nuna muku yadda suke, sannan kuma mu nuna muku yadda ake amfani da wannan order. Yanzu za mu shiga Binance kai tsaye kamar yadda kuke gani, sai ka danna akan Binance ɗinka kamar haka. Misali kenan, wannan mun shiga Binance ne ba service haka, shi isa bai fito ba. To misali Binance ɗinka ya buɗe kamar haka. Wannan shine home na Binance za a ce, ko kuma mai interface na Binance. To za mu je, sai mu je trade kai tsaye kamar yadda kuke gani. Wannan dai shine home na Binance haka gashi. To sai mu je kan trade gashi nan a ƙasa, sai ka danna akan trade gashi nan. To idan ka danna akan trade zai kawo ka nan. To sai mu je misali, dama in ya kawo mu zai iya kawo mu kan kowane coins. Misali zai iya kawo mu kan BTC USDT kenan, zai iya kawo mu haka. To mu kuma daga saman nan za mu zo mu canja, sai mu saka mai coins ɗin da muke so mu sa wannan order a kansa. Idan Ethereum muke so mu sa, idan BTC muke so mu sa, idan BNB Binance Coins muke so mu sa, sai mu zo mu canja. Yanzu to mu za mu yi amfani da ADA ne. To sai mu je mu canja, mu nemo ADA misali kamar haka. Sai mu searching a nan, sai mu sa mai ADA. Sai mu sa gashi nan ADA ya fito, gashi nan an zagaye, sai mu danna a kansa tunda da shi muke so mu yi amfani a wajen wato ainihin nuna muku yadda wato ainihin ake sa order a Binance. Kamar yadda kuka sani, a Binance akwai wato ainihin kashe-kashen order sun rabu. Misali bara ku ga mu danna mu nuna muku kashe-kashen order. Misali gashi nan wajen limit ɗin nan, sai kai clicking a kai. Waɗannan su ne kashe-kashen order da ake da su a cikin Binance. Akwai abin da ake kira da limit order, akwai abin da ake kira da suna market order, akwai abin da ake kira da suna stop limit order, akwai abin da ake kira da suna COC order. Waɗannan su ne kashe-kashe ko kuma mai rabe-raben order wanda suke a cikin Binance, wanda za mu yi muku bayanin su kuma mu nuna muku yadda ake amfani da shi insha Allah. Amfani da su insha Allah. Kun ga akwai limit, akwai market, akwai stop limit, akwai OCO. Sannan kuma kowace order tana da buy, tana da sell kuma. To yanzu za mu je kai tsaye mu ɗauki wato ainihin market order muku bayani a kanta, sannan kuma mu nuna muku yadda ake amfani da ita. Yanzu misali wacce kake so ka yi amfani da ita, sai ka yi clicking a kanta. Yanzu to za mu yi amfani da market mu muku bayanin ta menene market order, sai kuma mu nuna muku yadda ake amfani da ita. Yanzu sai ka clicking akan market kamar haka. Idan ka yi clicking akan market, wannan ita ce market order, kuma tana da buy, gashi nan mun danna buy, tana da sell. To yanzu za mu ɗauki buy, mu yi muku amfani da buy a market order kenan, mu yi muku bayani abinda ita wato ainihin market order take nufi. Ita market order tana nufin me? Za ka sai coins a kan farashin kasuwa, shine me na yanzu. Za ka sai order akan, za ka sai ma'ana coin akan farashin kasuwa na yanzu wanda yake yanzu, current price na kasuwa. To shine amfanin market order. Ma'ana za ka sai coins akan farashin kasuwa na yanzu, current price, shine mai abin da ake kira da suna market order. Misali yanzu daga nan gefen gashi nan mun zagaye, kun ga wannan ADA ne. Shi ADA yana mai 1.2, ma'ana dala 1.2. A kuɗin Najeriya kuma daga ƙasa za ku ga mai ADA guda ɗaya 560 ne da ɗaya haka za ku ga yana canjawa, ko kuma mai 560.
0.95 da haka za ku ga yana cancanzawa. Ma'ana duk ADA guda ɗaya a dala 1 ne da ɗigo 2, a kuɗin Najeriya kuma 561 da kwabo 25 shine wato ainihin kuɗin ADA na market price ɗinsa na yanzu. To idan kana so ka yi amfani da market ɗin nan order ka sai shi wannan ADA a kan farashin kasuwa na yanzu, shine za ka je ka clicking akan market, zai hau nan. Sai ka zo, dama kana da USDT ɗinka. Kamar yadda nake ta muku bayani a baya, idan za ka sai coins a kasuwa, ita USD, ita Binance ana fara business ne ko kuma siya ko kuma siyar da coins daga kan me $10.1 ko da ɗigo 2 ko da ɗigo 3 ko da ɗigo 4. Dole sai USDT ɗinka ta kai dala 1, dala 10 kai afuwan, dala 10.1 ko da ɗigo 2 ko da ɗigo 3 ko da ɗigo 4, sannan ake fara ma'ana siyan coins ko kuma sai da coins a Binance. To yanzu kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da market order ne mu sai coins a Binance. Kamar yadda muka muku bayani a baya, abin da ake nufi da market order shine mai current price na kasuwa. Za ka sai coins a kan farashin da yake a kai a yanzu a kasuwa, shine abin da ake nufi da market order. To yanzu kamar yadda kuka gani, tunda muna da USDT ɗinmu 17.2329922 USDT. To idan muna so mu siyar, mu sai wato ainihin idan muna so mu sai ADA akan farashin kasuwa, tunda muna da USDT ɗinmu kuma USDT ɗinmu ta kai mu sai wannan wato coins ɗin, to ya za mu? Misali daga nan gurin kun ga an sa ADA, za mu iya rubuta amount ɗin ADA da muke so mu siya. Misali za mu sa ADA guda 10, kun gane? Ko kuma me za mu sa ADA guda mai 15, ko kuma me za mu sa ADA guda 20. Amma ka tabbatar USDT ɗin da kake da ita ta kai 10.1 ko 10.2 ko 10.3 ko 10.4. Kada ka ce za ka sayi coins a Binance USDT ɗinka bata haura 10 point, bata haura dala 10 ba, ka gane? Dala 10.1 ko da ɗigo 5 ko da ɗigo 6. Ka tabbatar dai dala 10 da ɗan wasu abubuwa ne a kai. To shine za ka iya siyan wato ainihin coins a Binance ya haura dala 10, dala da ɗan wani abun ko kuma dala 10. To yanzu misali za ka iya rubuta kamar yadda muka rubuta a nan gurin, idan guda 15 kake so ADA, idan guda 20 kake so ADA ko 120, duk gashi nan. Ko kuma me za ka iya yin amfani da percentage. Misali tunda muna da USDT 17.23299227, ma'ana dai muna da USDT guda a 17 kenan. To za mu iya amfani da percentage mu ce a cikin USDT ɗin mu a tsakuri 25 percentage, ma'ana daga USDT da muke da ita a tsakuri 25, percentage 25 a sai mana wato ainihin ADA. Misali sai mu danna akan 25, kun gani za a ba mu ADA 3.5 da percentage ɗin USDT ɗin mu na mai 25. Ko kuma mai mu danna akan 50%, kun gani za a ba mu 7.1. Ko kuma mu danna mai akan 75%, za a ba mu 10.6 na ADA. Ko kuma mu danna akan mai 100%, ma'ana gaba ɗaya USDT da muke da ita a ba mu ADA da ita, shine za mu ga mai 14.2. Ma'ana muna so mu sai ADA akan farashin kasuwa na yanzu na wannan 1.2 ɗin. To wannan shine yadda wato ainihin abin da ake nufi da mai market order. Kaga yanzu mun sa kawai muna danna buy, shikenan kawai za a sai mana ADA akan farashinsa na kasuwa wanda yake a kai a yanzu. Wannan shine abin da ake kira suna market order. To sai kuma me? Sai kuma abin da ake kira suna sell market order. Yanzu mun koya yadda ake siyan coins ne a market order, sai kuma me mu koya yadda ake sai da coins akan market order. To yanzu sai ka danna akan sell misali. To shi ma sell idan zaka sai da coins zaka siyar da shi, abin da ake nufi da market order amma ta ɓangaren sell shine zaka sai da coins ɗinka akan farashin kasuwa da yake a kai a yanzu, shine abin da ake nufi da sell market order. Gashi nan za ku ga sell, da mun je buy ne, mun nuna muku yadda ake ma'ana siyan coins akan farashin da yake a kasuwa a yanzu. To yanzu kuma me za mu nuna muku yadda ake mai sai da coins akan market order akan farashin da yake a yanzu. Dama shine abin da ake nufi da market order. To yanzu gashi nan mun shiga sell, gashi nan sai mu sa mai ma'ana adadin wato ainihin adad da za mu sayar. Misali za mu sayar da guda 10 ne, sai mu danna haka guda 10.
Za mu sai da 15 ne, sai mu danna. Za mu sai da 20 ne, sai mu danna. Ko kuma me za mu yi amfani da wannan percentage ɗin ne? Ma'ana muna so daga cikin ADA da muka siya a tsakuro 25 daga cikin, misali percentage by percentage kenan, sai mu danna mai 25% ma'ana, ko kuma mai 50% muke so, sai mu danna. 75% muke so, sai mu danna. 100% muke so, ma'ana muna so a siyan mana da ADA da muke da shi gaba ɗaya, sai mu danna 100%. To za a siyan mana da shi mai akan farashin kasuwa. To wannan shine abin da ake nufi da mai market order. Allah ya sa an gane. Sai kuma wato ainihin mu tafi wato ainihin order ta gaba, sai mu danna mu nuna muku a wacce ake kira da suna mai limit order. Sai mu danna akai, tunda yanzu mun muku bayani akan mai market order. To yanzu kuma za mu tafi mai wato muku bayani akan mai limit order. Za mu ajiye muku link ɗinmu na Telegram, sai ku join. Ga wanda bai gano wani abu ba, zai iya mana tambaya ta nan wato ainihin Telegram channel ɗinmu insha Allah. To yanzu za mu je kai tsaye muku bayani akan abin da ya shafi mai limit order. Misali, sai ka danna akai limit order. To kamar da kuka sani, ita ma limit order tana da buy, sannan kuma ita ma tana da sell. Kamar yadda muka muku bayanin ta market tana da buy, tana da sell, ita ma haka limit tana da buy, tana da sell. To abin da ake nufi da wato ainihin limit order ita kuma shine, ma'ana idan za ka sai coins akan limit order, shi abin da ake nufi da limit order shine idan za ka sai coins ka siye shi, za ka iya saita order a siya maka coins a ƙasa da farashin kasuwa. Shine abin da ake nufi da mai limit order. Ma'ana kamar yanzu bara in baku misali. Kun ga yanzu a ADA yana mai 1.2, ma'ana yana mai dala 1.2. A kuɗin Najeriya kuma mai yana mai 561 da kobo 33 kamar da kuke gani. To ita amfanin limit order, muna so a sai mana ADA a ƙasa da wannan pricing, to sai mu sa me? Sai mu sa limit order, sai mu sa order idan ADA ya sauka daga wannan farashin, ya yi ƙasa da wannan farashin, to a sai mana. Kun ga me? Mun siye shi ƙasa da farashin kasuwa. To shine amfanin mai limit order. Ko kana bacci, in dai ka sa wannan order ta limit, ka sa adadin da kake so a sai ma, ma'ana kana so a sai maka ADA ƙasa da farashin da yake a yanzu. To ai ka san coins suna hawa da sauka ne. To da zarar coins ya sauka daga farashin kasuwa, ma'ana ya yi ƙasa, to kawai za a siya ma shi. Kaga za ka samu riba tun da zai hau. Misali yanzu ADA yana 1.2, ma'ana yana dala 1.2, misali kuɗin Najeriya 560. Kai kuma sai ka zo nan gurin, sai ka canja, sai ka ce me? Kana so a sai maka wato ainihin shi wannan ADA ɗin akan me? 1 1 point, ma'ana 1.1, ma'ana kana so a sai maka shi akan me? 508. Idan ya kai 508, ya sauka ya dawo 508, a sai maka shi. Tunda yanzu yana 560, to kai kuma kana so idan ADA ya dawo 508 a kuɗin Najeriya kenan, a sai maka shi. Nan 1.1 shine idan ADA ya dawo mai dala 1.1. Tunda yanzu farashinsa dala 1.2 ne, kai kuma kana so idan ya dawo dala 1.1. Idan yana dala 1.2, shine kuɗinsa na Najeriya 560. Amma idan ka canza ka mai da shi 1.1, shine kuɗinsa na Najeriya 508. Kun ga akwai riba kenan. Kana so a sai maka coins, ko kuma kana so ka sai coins ɗin ADA a farashi ƙasa da na kasuwa. To ko in ka saita wannan abun, ko da kana bacci ne, ADA yana yin ƙasa da farashin da yake a kai a yanzu, yana 560, yana kaiwa 508 ɗin nan, kawai za a sai maka coins ɗinka. To yanzu shine muka sa mai 1.1. Muna gaya wa Binance cewa idan ADA ya zo wannan farashin, ana yi ƙasa da farashin da yake a yanzu, to a sai mana shi. To wannan shine 1.1. Yanzu misali za ku ga idan muka sa 1.2, gashi nan 550. Misali idan muka sa gaba ɗaya farashin da yake akai a kasuwa yanzu 1.21275, za ku ga daga sama 561, gashi nan ya ɗan fito.
To wannan shine farashin da yake a kai a yanzu. To mu kuma gaskiya ba ma son wannan, muna so mu ci riba ne. To sai mu saita wa Binance cewa idan yayi ƙasa da wannan farashin, wannan farashin da muka sa shine mai gashi nan daga gefe yana yin kore, yana yin ja, yana hawa da sauka, shine yake akan mai 560. To mu kuma muna so idan ADA ya kai 508 a sai mana. Sai mu zo mu canza, sai mu ce mai, kun ga 1.2, sai mu ce mai 1.1. Kun gani 508 gashi nan ya ɗan fito. To idan ADA ya kai 508, to mu kuma muna so Binance ta sai mana. To shine wannan. Sai mu sa amount, misali muna son a sai mana guda 10, ko kuma me, kun ga yanzu mun sa 10 anan, za a ɗauki mai dala 11, 11.0000 dala. Kun gani za mu rubuta, ko kuma me mu sa guda 20, za a ɗauki mai 22.000 dala. To yanzu tunda mu muna da wato ainihin dala 17 ne, to za mu iya yin amfani da wannan percentage ɗin, mu ce daga cikin dala 17 ɗin da muke da shi a cire 20 percentage guda 20, ma'ana a 25% kenan. Misali sai mu danna akan nan, kun gani za a ba mu mai 3.9 ADA da mai 4.2900 wannan kenan. Ko kuma sai mu danna akan 50, ma'ana kamar haka 50% kenan. Kun ga za a ba mu ADA guda mai 8.5800, ko kuma mu amfani da mai 75%, kun ga za a ba mu ADA mai a 12.8700, ko kuma mu danna akan mai 100%, ma'ana muna so USDT ɗin da muke da shi gaba ɗaya 17.23 waye waye ɗin nan a ba mu ADA gaba ɗaya da shi. Sai mu danna akan mai 100% kamar haka. Kun gani gaba ɗaya kenan. Kun ga za a ba mu mai ADA 5.6 ADA kenan da mai dala 7.1600. To wannan shine a yanzu kun ga muna sa oda za ta faɗa a ƙasa, ba za ku gani. Mu danna buy ADA misali, kun ga success, kun ga har ta faɗo a ƙasa, amount 0.0, ma'ana me da ADA ya kai 1.1, 1.100, to kawai a sai mana. Ma'ana idan ya kai 508, a maimakon yana mai 560, to mu mun ce wa wato ainihin ita Binance mun sa ta a limit kenan, da ADA ya kai 508, ma'ana ƙasa da 560, to a sai mana. Shine wannan za mu ci riba. To wannan shine yadda ake sa wato ainihin a limit order na siya kenan. Yanzu bara mu cancel ɗin order saboda masu saurare su gane na shi sa muka sa. Yanzu bara mu cancel, sai kuma mu je mu nuna muku yadda za ku order ta limit, ma'ana ta siyarwa kenan. Misali yanzu ba za mu danna sell. In za ka sai da coins ɗinka a ADA kenan, shi ma za ka iya mai sa masa wato ainihin abin da ake kira da suna limit order. Kamar yadda market order take da buy da sell, ita ma haka wato ainihin limit order take da buy kuma take da sell. To yanzu ita ma za mu muku bayanin wato ainihin ita wannan in za ka siyar kenan a limit. To ita in za ka siyar a limit, misali kun ga ai ɗazu mun sai coins ne a wato ainihin 1.1. Ɗazu a haka muka sai coins a ADA da muka zo za mu siya a limit. Muka ce in za mu sai coins a limit, buy kenan, buy coins a limit, mun siye shi akan 1.1. To yanzu in za ka siyar kuma, to muna so tunda mun siya akan 1.1, to muna so idan ya kai 1.5 a siyan mana. Kun ga da mun siya akan 1.1, kun ga me, kaga yanzu 1.1 in aka ƙara ya zama 1.5, kun ga me, mun ƙara huɗu kenan. Yanzu sai mu sa mai 1.5, ma'ana muna gaya wa Binance kenan idan wannan ADA da muka siya a 1.1 idan ya kai 1.5 to a siyan mana. To shine limit order ta sell kenan. In ya kai 1.5 a siyan mana. Za ka iya zuwa nan ka sa amount, ma'ana a siyan ma da guda 20, a guda 18, ko kuma mai a siyan ma da guda 20, 120 misali, ko kuma mai a siyan ma da guda mai 15, ko kuma a siyan ma da guda 30, ko kuma mai kai amfani da wato ainihin a percentage, misali ka sa a siyan maka daga a tsakuro maka percentage 25 daga ciki a siyan ma, sai ka danna akan 25 misali, ko kuma mai a siyan maka da 50, percentage 50 misali, a tsakuro maka 50% daga ciki a siyan ma, ko kuma a tsakuro maka 75% a siyan ma, ko kuma a tsakuro maka 100% a siyan ma. Ma'ana a siyan ma gaba ɗaya kenan. Kana danna sell, To ita ma wannan, kamar da kuka ga order ta buy ta sauka ƙasa, ita ma haka wannan order ta limit za ta sauka ƙasa. Yanzu abin da yasa ba mu da ADA ne a ƙasa, shi yasa ba za ku ga mun danna sell ba. To muna danna sell kawai za ku ga order ta sauka. To su kuma da zarar wannan coins ɗin ya kai 1.5 kawai, ko kana nan ko baka nan, ko datar ka a kunne take ko ba a kunne take ba, ko kana bacci, ADA za su siyan maka da coins ɗinka, su ajiye maka USDT ɗinka, ka ci riba. Shine amfanin mai limit order: ka sai coins a ƙasa da farashin kasuwa, sannan kuma sai ka sa masa again limit order ta siyarwa, cewa idan ya haura wannan price ɗin da kake so ka sa 1.5, tunda in ka siya, misali ka siya a 1.1 a limit order, to sai kuma me sai kake so ka siyar, sai ka sa me in ya kai 1.5 a siyan maka. Ko kana nan ko baka nan, za su siyan maka kuma za ka ci riba. To wannan shine abin da ake nufi da mai limit order. A kar dai ku manta, za mu ajiye muku link ɗinmu na Telegram, ku join ɗin channel ɗinmu. Ga wanda bai gane wani abun ba, sai a wato ainihin tambaye mu, insha Allah za mu masa bayani. Sai kuma abin da ake kira da suna wato ainihin stop limit order. Ita ma stop limit order tana da buy, tana da sell, amma ita kuma bara mu danna akai ita ma mu muku bayani. Ita kuma stop limit order tana da wani abu guda ɗaya, gaskiya sai mutum ya iya a wato ainihin analysis. Sannan ita tana da wani a ɗan a wato ainihin ma'ana, sai wanda ya iya analysis. Kawai dai zan koya muku ita ne saboda a koya su gaba ɗaya, kuma saboda ma'ana amanar ilimi, ya kamata a ce komai an fito an yi bayani. To amma ita gaskiya stop limit order sai ka iya analysis sannan gaskiya. To amma ita ma ba za mu muku bayani. Ita ma kamar da kuke gani tana da buy, sannan kuma tana da sell. Gashi nan tana da buy, tana da sell. Ita kuma stop limit order, abinda ake nufi da stop limit order, kamar yadda na gaya muku cewa ita sai ka iya analysis, saboda tana ta'allaka ne da wani abu wanda ake kira suna resistance. Ma'ana idan coins ya je wani limit, to ana tunanin fa zai ci gaba da tafiya ne. Idan ka iya analysis ɗin kawai, to za ka iya faɗawa ka siya abin da kake so a matsayinka na wanda ka iya analysis. Misali yanzu kun ga wato ainihin shi wannan coins ɗin yana mai 1.2, ma'ana yana dala 1.2. To saboda kai ka iya analysis ɗin, sai ka zo ka ce kai kana so idan wannan coins ɗin ya kai 1.4 a sai maka, ko kuma me idan ya kai me 1.41 shi ma a sai maka. Bara mu ɗan yi muku wani bayani. Ma'ana kun ga yanzu wannan 1.4 ɗin ai sama da farashin da yake a kai ne a kasuwa yanzu. To idan kai ka iya wannan analysis ɗin, shine kake ga Binance, tunda kai ka san wannan analysis ɗin kuma ka iya shi, ka san cewa in dai coins ya je wajen wannan resistance ɗin, to fa miƙewa zai ci gaba. To misali yanzu coins ya kai 1.4 misali, to kaga ya je wajen wannan abin da ake kira suna wato ainihin resistance kenan. To kana cewa Binance yana zuwa 1.41 kawai a siyan maka, saboda ka san daga 1.41 nan kawai zai breaking record ne, kawai zai ci gaba da tafiya ne. To shine amfanin wannan ita wato ainihin stop limit order din. Yana 1.4, zaka sa a sai maka a 1.4. Kun ga wannan ai sama da farashin kasuwa ne, amma kuma kai tunda ka iya analysis, ka ji ka gani, a sai maka a wannan farashin, saboda ka san yana zuwa wannan 1.4 din, to akwai alamun ci gabansa da tashi, saboda kai ka iya wannan mai analysis din. Saboda akwai abin da kira da suna resistance, yana zuwa wannan resistance din kawai zai karya record ne ya ci gaba da tafiya. To shi sa kake ga Binance kawai yana zuwa 1.41, to kawai a siya maka, saboda ka san kawai kai shikenan kawai zai ci gaba da tafiya ne, saboda kana da wannan ilimin na wannan shi wato ainihin analysis din. To wannan shine. Sai kuma daga nan zaka iya rubuta mai wato ainihin amount ɗin da kake so, ma'ana kana so a sai ma guda 10, kun ga za a baka 14 point, za a ɗauki dala 14 kenan. Ko kuma kana so a guda 20, 120 kai misali, ko kuma kana son mai guda 30, ko kuma me kana so kai amfani da percentage a ƙasa, ma'ana a tsakuro 25% daga cikin dalar ka, ko 50% ko 75% a siye maka. Ma'ana sai ka danna akan mai 25%, ko kuma ka danna akan mai 50, ko akan 75%, ko kuma mai akan 100%, ma'ana gaba ɗaya kenan. To wannan shine yadda ake amfani da stop limit order.
Allah ya sa an gane abin da ake nufi. Amma ita wannan stop limit order ɗin, gaskiya sai mutum ya iya analysis, kamar yadda nake ta faɗa, sai mutum ya iya analysis. Sai kuma wato ainihin sell ɗinta, ita ma tana da sell, tana da buy. To tunda mun koya muku buy, bara mu koma ɓangaren sell. Ma'ana kana so ka sayar da coins ɗinka akan me? Akan stop limit order. Misali, coins ɗinka kana so ka sayar da shi, kana so ka sayar da shi akan me? 1.1 misali, 1 in ya kai 1.1 a siyan maka, ko kuma me, idan ya je 1.0. Abin da ya sa kuka ga shi stop limit order ana sa guda biyu, ma'ana kai ka ce idan ya kai wannan 1.1 ɗin, to zai iya ma'ana yin ƙasa da haka. To yana yin ƙasa da haka, to kawai kai ka nuna Binance kawai to a fitan maka, ma'ana ka fita da kasuwancin, kawai a siyan maka a haka ma. In ya kai kana so ka siyar, to amma da kake so ka siyar kuma sai kake so ka sayar da shi mai akan 1.1. To kawai yana zuwa da ya fara saukowa ƙasa, kawai sai ya dawo 1.1. To kawai kai in ya zo 1.1, sai kake gaya Binance kai ka haƙura, kawai a siyan maka a 1.1 ɗin, saboda zai iya zuwa ya wuce 1.1 ɗin, ya ƙasa da haka ka faɗi. To shi sa ka ce Binance in ya kai 1.1 a siyan maka, ma'ana a siya maka da wato ainihin coins ɗinka. Ko kuma me, in ya zo 1.0, ma'ana irin ya yi wawa ta wannan ko ya wawa faɗuwa, to in dai zai wannan wawa faɗuwa, to yana zuwa 1.0, saboda da akwai alamun ya yi ƙasa da wannan 1.0, to yana zuwa wannan 1.0 ɗin kawai a siyan maka. To shine stop limit order. Shi ma za ka iya rubuta abin da kake so a siyan maka ɗin, 20 haka misali, guda 20 ko kuma guda 30, ko kuma mai kai amfani da percentage kamar haka, ka sa 25% ko kuma 50 haka, ko 75 ko 100, ma'ana gaba ɗaya kenan. Shi ma kana danna akan sell order, za ta faɗa ƙasa, yana zuwa wannan amount ɗin shi ma za a siyan maka. To wannan shine. Sai kuma abin da ake kira suna wato ainihin OCO. OCO kenan. Wato ainihin ita kuma wannan OCO ɗin.
OCO order ko kuma order cancel order ana amfani da ita ne domin a saka odoji guda biyu a lokaci ɗaya. Alal misali, yanzu ADA a farashin kasuwa, current price, yana 1.2 dala, daidai da 558 a kuɗin Najeriya, naira kenan. To idan kai kana so ka sayi wannan ADA ɗin ƙasa da wannan farashin da yake na kasuwa na 1.2, daidai 558, to sai ka zo nan ka rubuta, misali kana so ka sayi ADA in ya dawo 1.1, ma'ana kana so ka saye shi a kuɗin Najeriya 508 kenan, a dala kuma me, dala 1.1 kake so ka siye shi, to ka sa 1.1. To idan kuma Allah ya sa bai karye ba, ci gaba da tashi, farashin yana hawa yana tafiya, to sai ka ce idan ya ƙaru ya hau da 1.5, duk da hakan dai za ka siye shi. In ya ci gaba da tafiya ma za ka siye shi, saboda ba mamaki in ya ci gaba da tafiyar kuma tafiya zai yi, ba a san inda zai tsaya ba. Kaga kenan kai za a ci wannan kasuwar babu kai kenan. To sai ka ce, sai ka saka nan 1.5, ka saka point ɗin da Binance za su fara processing order ka. Nan sai ka saka wani farashin, sai ka ce kamar ka saka 1.51. Nan ɗin ana so a saka shi sama da wannan farashin na nan. Kaga nan ka saka 1.5, nan sai ka saka me, 1.51. Sai ka ce yana zuwa 1.51, to Binance ta yi executing ɗin wannan order, ma'ana kana so wannan order ta faɗa a sai maka shi me, a farashin 1.51, saboda ba mamaki a nan gurin in ya zo wannan 1.5 ɗin akwai abin da ake cewa resistance, kamar yadda muka bayani a baya, musamman ga masana ilimin technical analysis na cryptocurrency. Kuma a wannan point ɗin, shi wannan farashin na 1.51 ɗin zai breaking ɗin wannan resistance ne, zai ta tafiya, zai ta tafiya, bai tsaya ba har sai ya yi mai forming new trend line. To saboda kai ma a samu wannan ribar da kai, to sai ka ce ko da farashin ya yi sama da wannan 1.1 ɗin da ka cika da kai niyyar siya, ma'ana tunda bai karye ba ya tashi ne 1.5, to sai ka ce yana zuwa 1.51 kai ma to a sai maka dan a tafi da kai a cikin wannan kasuwar da kai, tunda sama yake yi. A nan za ka iya saka adadin Ko nawa kake so ka siya shi wannan ADA ɗin. Misali, idan 10 ne, sai ka saka 10. Kaga kenan za ka sai guda 10 akan dala 15.1. Gashi nan an saka nan 15.1 haka misali. In kuma misali so kake ka sai guda 20, duk sai ka rubuta. Idan guda 25 ne, to ko nawa ne dai sai ka rubuta. Amma duk abin da ka rubuta ɗin nan, ka tabbatar nan ɗin ya kai dala 10 ko sama dala 10. Alal misali, ka saka, misali a ce ka saka kasa 3. Idan ka saka 3 a nan gurin, kaga nan dala 4 kenan. To kuma a Binance ba a trading da abin da yake da ƙasa da dala 10. Dole sai ya kai a dala 10 ko sama da 10. In dai nan ɗin abin da yake baka ɗin ya baka ƙasa da dala 10, to babu dama kai wannan trading ɗin. In kuma da wannan percentage ɗin zaka bi, idan kana da dalolin da idan ka saka 25% ɗin, dalar ta kai dala 10 a nan ko kuma fiye da dala 10, to zaka iya saka, misali kana so a cikin dalolin dalar ka ɗin nan a ɗebi kaso 25% na wannan dalar taka, amma ka tabbatar nan abin da zai fito a nan ɗin ya kai dala 10 ko ya fi dala 10. To sai ka saka 25% ko ka saka nan 15%, nan ko ka saka 75%. Yawwa. To mu yanzu da muna da dala 17.2 ne, to kaga za mu iya siyan 75%, ma'ana za mu iya kashe dalar mu kaso 75 cikin ɗari. Kaso 75 cikin ɗari, 75 cikin ɗari na dalar mu shine dala 12.8. To za mu iya siyan ta da haka. In kuma gaba ɗaya za mu siya 100% shine kaga kaso shine dala 17.2, kamar yadda yake a nan ƙasan nan, gashi nan ƙasan nan, gashi nan. To ita ce wannan, ita ce order cancel order ta buy. Ma'ana ita wannan order ta farko da muka ce muna so mu sayi ADA kowane ɗaya akan ɗari a dala 1.1. Idan ADA ɗin karyewa ya fara yi, ma'ana daga dala 1.2 da yake a farashin kasuwa ya dawo dala 1.1, to ita wannan order ita za ta fara shiga. Ma'ana ita Binance za ta fara la'akari da ita, ita ce order da za a fara executing. Ana yin executing wannan order, to wannan order duka da muka sa ta biyun nan, to ta zama mai cancel kenan, za a cancel ta. Idan kuma farashin ba ƙasa iyo ba kamar yadda muke zato, ba ƙasa iyo ba don mu siye shi da arha, a'a, sama ya ci gaba ita tafiya, to sai mu ce in ya zo 1.5, in farashin ya ci gaba da tashi daga 1.2 ɗin nan, ya tafi 1.2, 1.3, 1.4, har ya zo 1.5, to ba mamaki farashin nan fa ci gaba da tafiya, ba san kuma inda ya tsaya ba, kila ma ya kai 1.8, 1.9, har kila ma ya kai 2 dala. To sai mu ce idan dai ya kai 1.5, to a fara processing ɗin order mu a 1.5 ɗin nan. Yana zuwa 1.51, to kawai a sai mana wannan ADA ɗin haka na duk adadin da muke so mu siya. Kowace lamba ce za ka rubuta ta a nan da percentage ɗin. In kuma coin ɗin za ka rubuta adadin da kake so ka siya, misali kana so ka siya guda 50, sai ka saka 50. In kana so ka siya 50, za ka kashe me? Dala 75.5. To wannan ita ce OCO ta buy kenan. Kana sawa duk abin da ka saka a nan, misali ka saka 50, ka saka kana so ka siya 50, 75, to sai ka danna nan buy ɗin nan, buy ADA. Idan ka danna buy ADA ɗin nan, to za ka ga order ta faɗo nan inda aka saka open orders ɗin nan a ƙasan nan. Yanzu gashi nan an saka mai no open orders. To kana danna buy ADA ɗin nan, to za ta shigo ta sauko nan gurin, za ta shigo ta sauko nan. Yana zuwa wannan farashin, shikenan, za a siya maka shi. To wannan ita ce ta buy. Sai kuma sell. Ita kuma OCO, order cancel order ta wajen sell, inda ake sa ta shine, misali a ce ka siye shi yanzu a wannan farashin na kasuwa 1.2, to sai ka ce idan ya kai 1 point nawa, 1 point, idan ya kai 1.8, shikenan kana so a sayar da shi. Kaga wajen 820 da wani abu kenan a kuɗin Najeriya. Kaga alal misali, tunda yanzu yana 1.2 kuma so kake ka samu riba, sai ka ce to in ya kai 1.8, ya tashi daga kuɗin Najeriya 550 da wani abu, ya kai 820 da wani abu a kuɗin Najeriya, to kana so a sai maka dan ka samu riba, sai ka saka mai 1.8. To idan kuma Allah bai zai ci gaba da tafiya ba, coin ADA ɗin nan naka karyewa zai dinga yi, to sai ka ce, sai ka saka 1, sai ka ba da condition 1.1. Yana zuwa 1.1, ma'ana 208 kenan. In ya karye ya zo 1.1, to sai ka ce kawai a sayan maka da ADA ɗinka a farashin nawa? 1.0, 1.
Yana zuwa 1.0, to kawai a yi executing ɗin wannan order. Nan shine condition, ma'ana yana zuwa 1.1 a fara processing ɗin order ka. In ya zo 1.0, to kawai a sayar maka da order. Nan in kana so zaka iya saka 1.02, 1.03, 1.04, 1.05 haka, ko 6 ko 7 ko 8, ko duk zaka iya sakawa haka. To in kuma kana so ka bar shi ne a dala ɗayan, to sai ka goge nan ka bar shi kawai 1.0, ko ma kawai ka bar shi a mai 1 kawai. To haka za ka bar shi haka ka saka. Nan sai ka saka adadin shi wannan ADA ɗin da kake so ka siyar. Ko nawa ne da kai zaka iya sawa. Idan guda 20 da kai, zaka iya sawa 20. A sayar maka da 20 kenan. Kaga 20 akan kowane ɗaya dala ɗaya, to shine ya baka mai dala 20 kenan. Idan kuma misali guda kana da guda 50 ne, sai ka saka mai 50, kowane ɗaya akan dala 50. Idan kuma wannan 50 ne da kai gaba ɗaya amma baka so ka sai gaba ɗaya, to sai ka saka mai 25. Kaga nan kenan ka sai da rabi kenan, ka bar rabi haka misali. To shi ma nan dai dole ko da sayarwar ne sai an tabbatar cewa me abin da za ka sai ɗin nan ya fi me dala, ya kai dala 10 ko kuma fin dala 10. Alal misali, ba za ka ce za ka sai da ADA guda biyu ba, tunda kaga yanzu kaga dala 2 kenan. Kuma dala 2 bai kai dala mai 10 ba. Kuka ce za ka sai da dala guda uku, yanzu kaga dala 3 kenan, bai kai haka ba. Ko kuma dala ka ce za ka sai da shi dala 6. Dole sai ya kai misali ya kai dala 10 ko fiye da 10. Misali ka ce ya kai, misali ka ce za ka sa 11, kaga 11 ta fi 10 haka misali. Ko ka ce me 10.5, kun ga 10.5 ta kai 10, ta ɗan haura 10 ma, 10.5. To haka ake yi. In kuma da wannan percentage ɗin za ka yi amfani, to sai ka ce me gashi nan misali kana so ka sai da kaso 25 na adadin ita wannan ADA coin ɗin naka na ADA da kake da shi. Amma sai 25 ɗin ya kai dala 10, nan zai bayyana da dala 10 ko fiye da dala 10. Ko kaso 50, nan ma kaso 50, ko kuma me nan kaso 75 haka a ciki, ko kuma nan kaso 100. To duk sai ya kai wannan adadin. Saboda a Binance ba a trading da ƙasa da dala 10, dole sai ya kai 10 ko fiye da haka. To sai nan ma sai ka zo ka danna wannan alama inda ka sa jan nan sell ADA. Kana dannawa order za ta bayyana a nan ƙasa. Ina zuwa wannan farashin, duk wacce Allah ya sa ita ta fara zuwa, misali idan ADA sama ya ci gaba da yi daga 1.2 ɗin nan ya tafi 1.8, ma'ana kenan kaga nan za ka samu riba. Tunda daga 1.2 ka saka 1.8 sama riba ka samu. Idan kuma Allah ya sa ƙasa ya dinga yi, to nan kuma me za ka yi me minimizing ɗin asarar da za ka yi. Yauwa, za ka yi minimizing asarar da za ka yi. Ba mamaki ƙila za ka iya kwanciya bacci, to shi kuma ADA ɗin ya ta karyewa, ya ta karyewa, ya ta karyewa, to sai ka ba da condition. Yana zuwa dala 1.1, to kawai ka ce a sayar ma da shi me a dala 1. To shine amfanin ita wannan order cancel order. Muna fata an gane.